A gyara zama a ji abin da nake ɗauke da shi, ko da ke kun san da me nake farawa.
Général Tchiani, shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Mu gaida jan namiji, dogo mai dogon zamani, kowa ya kuka sai ya faɗi, ai ba hawa da dankan banza.
Mon Général, Allah tsare ka. Mon Général, Allah ya baka damar tafiyar da dukkan aniyar da ka sa a gaba. Aniyar da ka sa a gaba ita ce ta ganin Nijar ta kuɓuta. Ita ce ganin Nijar ta kama hanyar kanta. Ita ce ganin Nijar ta fita hannun mulkin mallakar Turawa. Ita ce ganin Nijar ta zamanto ƙasa mai faɗi a ji a duniya. Hanyar da ka sa a gaba ita ce cewar kana nema ya kasance ɗan Nijar ya tashi lafiya ya kwanta lafiya. Niyyar da ka sa a ranka ita ce ganin ɗan Nijar bai tashi da ƙishirwa ba, bai tashi da yunwa ba. Niyyar da ka sa a kanka shugaban ƙasa shine ɗan Nijar ya yi kishin ƙasarsa, ya so ƙasarsa, ya yi guri da ƙasarsa. Mon Général, wannan ababe suna da dama, amma mun dogara ga Allah, mun sa komi ga hannun Allah, shine kuma a yanzu yake riƙe da ƙasarmu, shine ke baka damar tafiyar da al'amura daban-daban, wanda a yau ka zama ƙayar baya, ƙayar ƙaya ga wasu ƙasashen duniya wanda suke nan suna ganin ababen da kake yi ba daidai ba ne ba. Saboda me? Saboda kawai ka amshe musu Nijar daga hannunsu. Nijar wadda ta yi shekara fiye da 60 ga hannunsu, suna mulmulatta, suna tsotsayarta, suna kwashe duk arzikinta, suka talautar da ita, suka maida ta ƙasa ta baya a duniya. Shekaru fiye da 60 a yau, mon général, ka tashi rana ɗaya ka ce ya ta ƙare. Komi take zama ta zama, ka sai da ranka, ka sai da rayuwarka, mon général, ka ba da ranka dare da rana, da kai da abokan aikinka, waton su ne membre na CNSP, sojoji da kuka tashi rana ɗaya kuka ce wannan abin ya kamata mu tsaida shi, aka tsaida shi. Wannan a yau sanin kowa ne ya ja maku baƙin jini, ya ja maku baƙin jini musamman a ƙetare ga Turawa wanda suka ji zafin haka. Abin baƙin ciki a nan ba za mu gaji da faɗi ba, bayan da su Turawan suka ji zafin haka, abin baƙin ciki a nan mai zafi wanda ba mu lura da shi muka gane da shi ba shine a yau wai 'yan uwa a nan gida ba su lura ba suka gane. Har yanzu suna zargin Abdurrahman Tchiani, har yanzu suna zargin mulkin CNSP. Allah mangi, menene kuke nufi? Menene kuke so a yi? Wani irin shugaban ƙasa ne nan gaba kuke buƙata ya zo ya yi mulkin Nijar? Dan Allah dan Annabi, tambaya ce Muhammad Ataka ya yi, wani irin shugaban ƙasa ne kuke fatar ganin ya zo ya mulkin Nijar? Bayan duk waɗanda kuka gani sun zo sun yi mulki kalkashin kun gansu. Yanzu menene wannan mulkin yake yi wanda ba daidai ba? A daidai lokacin da Nijar a yau tana bisa kan hatsari, tana bisa kan babbar gadar zare wanda in ba mu tashi ba muka tare muka ƙara zare ruwa, abin zai kai mu inda zai kai mu. Na muku sharhi na musamman, ni da Alhaji Bubakar Musa, mun jawo hankalinku bisa kan hatsarin da ƙasar mu take bisa. Mun jawo hankalinku bisa kan rashin kamnar da ake ma ba a kamnar ƙasar mu. Idan Muhammad Ataka da ke yana babatu a nan Amurka yana magana, na fidda shakka a daidai wannan lokaci shi shugaban kasa baya kwana yanda ni nike kwana a nan Amurka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mon général baya kwana yanda nike kwana ni. Kuma kowa ya san da haka, ku dukan ku a yau yanda kuke rumtsa kuna kwana kuna biɗa, shi bawan Allah tashi yake, kunnan shi saurare yake, in ya zo ofishinsa saurare yake, bai san abin da ƙasa ga ta ga kamata, shi ne ciki, shi ne waje, shi ne ko'ina. Allah Ubangiji ya tsare ka. Wanda ba sa kamanar ka, kada ka ce komi.
Allah ka sa gaba, saboda duk maganar da za ka yi sai ka ce insha Allahu, sai ka ce kuma mun sa Allah gaba, kuma ba za mu yi kunya ba. Ni ban gane ba. Ban gane ba. Je ne comprends pas, je ne peux pas comprendre. Je ne peux pas comprendre. Après 60 ans d'indépendance, après avoir vu beaucoup de chefs d'État, on a vu tous les régimes. On a vu les régimes présidentiels, les régimes semi-présidentiels, les régimes militaires. On a tout vu. Mais aujourd'hui, nous avons le régime de la révolution pour la refondation nationale, wanda kai kake jagoranta, mon général. Amma a ce a yau, ina mamaki a ce akwai mutanen da suke nan suna ɓaɓatu, suna ana tumka, suna budiya. Kullum ina faɗin su ko? Suna nan bisa WhatsApp. Ku bincika, suna nan bisa WhatsApp, suna nan bisa TikTok, suna nan kuma cikin Facebook. Bisa Facebook sun ma yawa. Ba ranar Allah da ba su fito ba su zagi wannan mulki. Kawai suna jira a ji an yi wani abu. A lokacin da Turawan nan suke neman ataken mu, su wa munafukan Nijar, 'yan Nijar wanda ba sa ƙamnar Nijar, suna nan suna taɓi, suna murna. Eh, wallahi, calama wallahi. A je a juye mulkin Tchiani. A je a kai hari Nijar. Wallahi Allah sa ma a kai hari Nijar. Haka suke faɗi. Kai ɗan Nijar. Asalin aifaffen ɗan Nijar. Moi, je ne comprends pas. Iban takrakit intin tbizzek. Tbizzek aɣura kayya imosan. Niger kiyarawan. Atembaɣ takɣi kallan wiya, tkattabaɣ aratan wiya fi Facebook wurtile takrakit. Ma warna lɣanat. To yeddu ɣ imarawan-nak. To yeddu temet-nak dɣ Niger. To yeddu ɣ aɣalek nasan, aɣalek nak ket nasan, ɣiwanna Niger ha. Tbutut-nak Niger ataha. Tbutut umarawan-nak Niger ataha. Donc kurcilla ɣed gwazet takka. Ummos Fransa tahe, ummos Abidjan tahe, ummos Cotonou ga tahe. Ede ketne twa tahe ga gora wa tatatar Abdourahamane Tiani. Tmel ga senda katni الحكوم, wanna Abdourahamane Tiani, الحكومة bennan. Fel gas yinka rijil, agora giyenda. Yizizbat Bazoum. To gile gana taran Bazoum. May mo sarat wayga Bazoum daga dawlat Niger, mos warga ɣizinzin Niger. Yikkal Niger ifet kufar. Yikkal Niger ifet terroriste. Kaya azajjan karana gora wurtile الشغل ولا أكتب. Ku gafarce ni, na shiga yaren gida saboda akwai 'yan uwanmu, 'yan uwana nake magana. Masu hutowa suna maganganu, suna rubuce-rubuce bisa kan wannan mulki, bisa kan wannan bawan Allah. Mun san kowa inda ya huto. Na rantse da Allah, mun san duk inda ya huto. Ba dan an yi abu ba, sai ku tashi ku gudu ku tai ƙasar waje. Kuna kwantsa mazagi, kuna tona sirri, kuna fatar masiba ta faɗa ma ƙasar ku. Allah shirya ku. Hay kulu no si du iri président wo. Mate kaŋ iri go sohõ Nigero. Iri ne Irkoy. Iri mana no boro fo boŋ. Président Tiani, waati kulu da a fatta, waati kulu da a salaŋ, a ga ne, insha Allahu, a ga ne da Irkoy ba. Boro kaŋ ne Irkoy da Irkoy ba, boro kaŋ waati kulu Irkoy, Irkoy hinne no nga meyo go nga meyo. Ifo no araŋ ga hin ga te a se? Araŋ koy laabu wane. Araŋ go Facebook wala? Araŋ ga hantum haŋ kaŋ araŋ ga ba. Susubay kulu da araŋ tun, araŋ ga ceeci day no balaa'i fo a ma ka Niger. Araŋ famille go Niger. Niger no, iri wo, araŋ wo Nigérien no. Hay kulu kaŋ araŋ na te Nigérien no. Et moi, je ne peux même pas comprendre. Et puis araŋ ga fatta. Susubay kulu, i go, araŋ go, ifo no i ga ne a se, WhatsApp. Araŋ ga te message, groupe groupe message. Message kaŋ si boori. Message kaŋ ga kay, kaŋ ga kanda, ifo no i ga ne a se, division. Mu tashi, mu sake tafiya, mu sake tafiya. Wannan shi ne ya sa a cikin jawabin da nake, a cikin maganar da nake yanzu ta bisa kan jinjina ma shugaban ƙasa, abin ya kai inda na kai ina magana yare wanda na iya na gida zai ina yi. Wannan yaren biyu dai ina ƙoƙarin su. Yare wanda na sha nononsa shi ne na yi.
Wanga da nike magana ba sha nononsa ba Hausa. Zabarmancin ma da nike na buga, na buga saboda su 'yan uwana abokan wasa na Zabarmawa su ji abin da nike faɗi. Muna cikin tafiya a yau wadda bai kamata ba a sa ido a yi kallo ana hutowa cikin réseaux sociaux, musamman WhatsApp. Mutane sun yi groupe groupe, ina groupe kin nan, sai ka ji an huto ana ta kwantsama magana ta bambancin kabila. Ana ta kwantsama magana ta bambancin kabila a daidai lokacin da shi wannan bawan Allah yake nan, nasaru suna neman ransa. Nasaru suna nema su gama da shi. Ku a lokacin nan ba kwa da komi, sai dai ku zo kuna bambancin kabila bisa abin da bai kai bai kawo ba, ku zo ku fito kuna magana. Na faɗi ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. La liberté akwai ta, an ba kowa izini ya magana. Amma ya cancanta mutanen da ke hutowa suna magana ƙabilanci su huto bisa kan WhatsApp, kuma WhatsApp kin ma bisa groupe, an san su aiko, an san ko su wane ne. Ya kamata, Hausawa ya ake cewa, a ba gawa kashi mai rai ya ji tsoro ko menene? Ya kamata wannan mutanen a san yanda aka yi da su, an san ko su wane ne. Na rantse da Allah, ni dai a matsayina Mohamed Ataka, tun rayuwata, la seule chose que je n'accepte pas dans ma vie, je l'ai jamais accepté, d'écouter un Nigérien qui parle de l'ethnocentrisme. Je ne suis pas ethnocentrique dans ma vie. Et j'ai horreur de quelqu'un qui parle de l'ethnocentrisme. Na tsani mutumin da zai fito na magana bambancin kabila. Je m'en fous qui tu es, ɗan Niger. In kai Ba'abzine ne, in kai Bahaushe ne, in kai Babarbare ne, in kai Bazabarme ne, in kai wane ne, na ji ka ka huto, na rantse da Allah kana magana bambancin kabila. Ni Allah sa ba shugaban ƙasar Niger ba ne. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. C'est la chose qu'on doit faire attention. On doit arrêter l'histoire de l'ethnocentrisme, mon général. Mon général, kana ji na? Kana ji na, mon général? Wannan alhurma ce na nema gare ka, dan Allah, mon général, abin da ka iya yi duka a Niger, ka tsaida ethnocentrisme. C'est-à-dire que duk groupe kin WhatsApp wanda suke hutowa suna zage-zage a cikin groupe na WhatsApp, na rantse da Allah ba su ƙamnan Niger, mon général, bisa ganin irin masibar da muke ciki a yanzu, bisa irin ganin hatsarin da Niger take ciki a yau. Le Niger est en danger. On est en danger. Iri go danger boŋ. Danger bambata. Annasaarey go no i ga ka, i ga ba ga ka ga Niger envahir. Araŋ kulu no ga bay haŋ kaŋ i ga te ces derniers temps-là, araŋ ga bay, araŋ ga di. Sohõ i go Nigeria. I sintin ga bombarder Nigeria. I go nangu kulu. Niger no i ga ba ma ka. Wo-din no araŋ ga ba. Araŋ ga ba no i ma ka, i ma sambu Niger. Da i ka i ma sambu Niger, araŋ wo, ifo no araŋ ga ci? Ifo no araŋ ga ci? Qu'est-ce que vous allez dire? May moos alkhair wanna wana ga gwarawa. Mos to saddu Amérique, to saddu France, tibaz Niger. May moos alkhair wa ze tigrwam? Macillan. Mos o sanda gwara bazan Abdourahamane Tiani, bazan Traoré, bazan Assimi Goïta, bazan Mali, Niger, may moos alkhair kuni wanna wana, may moos arat wa ze tigrwam? Mali cicirit. Arat way taggina gwara daga dinet, yimmikkan annibdid. Annibdid ketnana. Nibazi conseil wan CNSP, nibazi gouvernement, nibazi gol hukuma wanana tilqeta. Abdourahamane Tiani, tilqen yalla gaymos. Wur kala nane président josan. Yarana iddin wannan islam. In kana Abdourahamane Tiani. Ketna wantana yamtu. Mota ga ikkal. Yiglay. Yosi wurcilla ge digwa wurdini wasa di Niger wurcilla. Wurcilla. Kala tenen président ikkalam, ikkal mota daga yebe. Ikke gades. Yizgar ikkarali tikka samakka. Ha? Yosin kan da ba adi yosa frontière tan Tchad. Kala tu tanayam. Tilqen yalla ga warawa. A gale ko gotin bagan nu réseaux sociaux ta tarantu. Allah tsare ka. Allah tsare ka. Kuma abin da muke fata, da yawa daga cikin 'yan Nijar sun lura sun gane. Wanda ba su gane ba su ne muke nan muna ƙoƙarin jawo hankalinsu.
Muna ƙoƙarin jawo hankalinsu su lura su gane, su lura su gane. Tafiya ce wadda ga ta ga kamarta, in ba a tashi aka gama kai ba, abin ba zai daɗi ba. Kuma ka yi matuƙar ƙoƙarin kamar général, saboda kullum ka huto kana magana. A shekaran jiya ma mun faɗi, babu wani babban ɗan gwagwarmaya sai kai. Kai ne ke hutowa, duk lokacin da ka huto sai ka yi magana, sai ka ji hankalin mutane. Maimakon ministocin ka wani bi su dinga hutowa suna magana, amma ba sa magana, sun yi shiru. Allah ya kama maka, Allah kuma ya tsare ka, Allah ya kumitar da waɗanda suke nan suna neman buɗe duka abin da ake nan ana yi, masu neman tafiyan nan ta koma baya. Shafin naka, mon général, kafin rufe shi, ina da saƙo sauti, saboda duk abin da kake, mon général, kana matuƙar ƙoƙarinka, amma akwai munafukai kalkashinka, akwai da yawa da ka ba makami, akwai da yawa da ka ba yarda, waɗanda wasu ka naɗa su, amma wallahi ana maka abin da Turawa suke cewa sabotage. Wani abin baka san da shi ba, baka san da shi ba, amma ana yi. Muna samun kira da yawa daga mutane, saboda sukan ce mana su ku Muhammad Ataka, ku ne kuke magana ana sauraron ku. Muka ce eh, muna magana, amma abin da ba mu san kansa ba, mu ba za mu magana bisa kansa ba. Saboda wani abin in ka ji wani ya kawo kukansa, to ka tsaya ka ji meye dalilin kukansa. A cikin makon nan wani muka ji yana ta kuka, yana ta magana, ya ce shi dai yana ƙamna Abdurrahman Tchiani. Wallahi ya ce baya da komi da mulki Abdurrahman Tchiani, baya tsantsanin mulki Abdurrahman Tchiani, amma ya kawo kukansa ya shaida ma Abdurrahman Tchiani wannan mulkin nasa akwai mutane masu masa sabotage. Ya kamata a yi ƙoƙari, musamman al'amarin shari'a. Shari'a, to shi kan kansa Abdurrahman Tchiani a radda ya rantsar da alkalai shigowar su shekara ta sabuwa, ya ce ya ba su wuƙa, ya ba su nama, amana ya ba su, wanda ya ci amanar ƙasa ya ce zai gani. To wallahi, wallahi mon général, mutane da yawa suna kuka da shari'a da alkalai. Wanga bawan Allah da zan sa muku bisa yaran gizo na gan shi, kuma kukan shi ne ya kawo bisa kan wai rashin gaskiya da aka nuna masa, da aka nuna masa. Sunan shi Abbas Abdulaziz, wani tsohon technicien ne na gidan rediyo Anfani. Shi ne wai aka aza ma miliyon 12 na ajiyo akan bashi da ya ci na miliyon 21 a banki na Sonibank take ko? Eh, ya kawo kukansa, an amshe masa gidan, an saida mashi gidan. Kai dai abin nashi yana da tsawo, amma na gutsuro kaɗan saboda ka ji, mon général, kukan mutane da suka kawo bisa kan alkalai. Shari'a in ba ita a ƙasa, mon général, akwai matsala.
Kuma wallahi ni ina ga kira ga Abdurrahman Tchiani. Ina ga kira ga Abdurrahman Tchiani. Ni na yarda an yi nawa, y a pas de problème. Mais wallahi, wallahi ya diba, ya sa mutane su yi aiki, wallahi mutane ba su ga aiki. Wallahi mutane ba su ga aiki. Moi, je n'ai rien contre Abdourahamane Tiani. Il me connaît, je le connais. Je n'ai rien contre lui. Mais wallahi, je lui dis la vérité. Il y a des gens qui sont en train de le trahir, de le tromper, en train de faire pleurer des citoyens qui n'ont pas la voix de parler. Qui n'ont pas la voix de parler. Wallahi Allah. Wallahi Allah. C'est-à-dire que Abdourahamane Tiani doit balayer le corps de la justice. C'est-à-dire qu'il doit trouver une solution très draconienne à certains agents du milieu de la justice. Sincèrement. Parce que vraiment, ça ne va pas. Ça ne va pas, hein, ça ne va pas. Ni, wai, ni kahin in yi vidéo inga, sai da na zamna na yi lissahi, na ce kai, bai yiwa, bari in hito in yi magana. Na so in yi shiru, amma wallahi, wallahi ni yau na yarda a ce que na yi laifi, ban biya kuɗin Sonibank ba, an je shari'a yadda ya kamata, an amshe kaya, an saida, wallahi ni babu ruwana. Amma wallahi na rantse da Allah, cikin wanga shari'a da aka yi mana na Sonibank, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wanga shari'a bai yi ba. Wanga shari'a bai yi ba wallahi. Wallahi bai yi ba. Ni in ana so, dibo, Da aka yi mini shari'a na 29 octobre da muka yi, an amshe mini kaya min. Har yanzu kayana na hannun procureur. Ban taɓa magana ba, ban taɓa magana ba, ban taɓa magana ba. Mais wanga magana na hito ne in yi shi parce que akwai mutane da yawa da ake ma injustice, akwai mutane da yawa da ake ma injustice. Donc fi sabilillahi, Abdurrahman Tchiani, fi sabilillahi, ka ɗauki matakai, ka ɗauki matakai. Mutane kana ganin su ne, wallahi suna cutar ka. Wannan mutumi da ya shari'a, na rantse da Allah nake goya muku, abokina ne, abokina ne. Mu da shi dan in na je Tawa gidan shi nake kwana, in ya zo Yamai gidan nake kwana. Na san gidan shi, ya san gidana, na san matar shi, ya san ɗiyan mu, sun san juna, sun yi karatu cikin lakwal guda. Mu da shi haka muke, haka muke. Mutane da yawa cikin justice sun san mu da shi, an san mu da shi. Wai shi ya yi mini wanga shari'a. Ban tambaye ka faveur ba, ban tambaye ka komi ba. Je t'ai pas demandé de faveur. Je ne t'ai pas demandé de faveur. Je t'ai juste demandé de me voir. Est-ce que c'est normal la voie que la Sonibank et ses avocats sont en train de suivre? Ashe, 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 shi ma yayi shari'an. C'est lui-même qui a fait le jugement et qui a vendu ma maison à 37 millions. Assalamu alaikum.
To, jama'a mu lura mu gane. Kun ji zuciyar mutumin ya yi fushi, to amma mu ba za mu yanka shari'a ba. Kuma sai ku gafarce mu saboda al'amarin shari'a ba ka yanke shari'a ba ka ji wancan gefen ba. Shi ne abin ta masa zafi, mu kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa talakawa, idan talaka ya fito ya kuka sai mu sa shi. Amma fa ku lura ku gane, Muhammad Ataka ya sa shi ba dan Muhammad Ataka ya ba shi gaskiya ba, a'a, ban ji abin da shari'a ta tsaida ba a can, ban ji irin laifuffukan da ya yi ba. Amma kuma ina jin zafi in ga ɗan ƙasa ya fito yana jojin wuya, yana kuka, yana kuka, har ya ce shugaban ƙasa na kawo kuka na gare ka. Wannan shine na yi, kun gane ko? Kad ku ce na yanka shari'a, ban yanka shari'a ba. Kuma shari'a abin da ta tsaida ni ban sani ba. In za ka yanka shari'a sai ka saurari ɓangaren guda biyu. Allah ya sa an lura an gane. Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shafi na biyu. Magana ce wadda kullum mukan komowa bisa kanta. Ita ce asusun nan da aka girka da shekara 2 na gidauniyar ƙasa, Fonds National de Solidarité, wanda alhamdulillah da yawa daga cikinku 'yan Nijar kun amshi kira da shugaban ƙasa ya yi, kowa yana kawo matuƙar ƙoƙarinsa, mai ɗan halinsa duka yana kawowa. Muna gani a talabijin ana kawowa, ana ta ƙoƙari. To, kafin in shiga comment dogo, mu lura mu gane menene dalilin da ya sa shugaban ƙasa ranar farko ya sa aka girka wannan asusun na gidauniyar ƙasa. Ganin cewa an rufe mana famfo ko ina, kuɗinmu an hana mana, an sa mana takunkumi gabas da yamma, kuma mu ne muka ce mun lashi takobin cewa ba ma son ganin kowa, muna so mu rayu, muna so mu samu 'yancin kanmu da kanmu. Sabili haka, idan ka ce kana so ka rayu da kanka, tilas sai ka tsaida meka hannunka wurin wani ya baka. Kana so ka samu 'yancin kanka, muradin kanka, kada ka ce bari wani ba ni ramce ba ni wani kaza ba ni, a'a, ka dogara da Allah, ka dogara da kanka. Shine dalilin da sa shugaban ƙasa ya girka wannan waton asusun, saboda kuɗinmu duka an ka amshi, aka rufe mana komi da komi. Muna son kayan yaƙi, muna son cimaka, muna son magunguna, ba abin da ba ma so gashi tilas sai da kuɗi. Alhamdulillah, da aka fara zuba, mutanen 'yan Nijar da dama sun gane, aka yi ta zuba, aka lura, aka gane ana matuƙar ƙoƙari. A tsawon shekarar nan 2, lalle wannan asusun ababen da ya sai a ce alhamdulillah, a kai godiya ga Allah.
Saboda da ɗan kaɗan kin da aka samu ne aka zuba aka siyo makamai. Ɗan makamai da dama da muka samu a yau albarkacin wannan kuɗin ne da kuka bada. Wallahi kusan da haka. Aka je aka sayo ɗan makamai, gwamnati da ɗan abin da ke gare ta ta ƙara aka siyo. Bayan haka nan, saboda gurin shugaban ƙasarmu a yau ya kasance ƙasarmu mun tsaida roƙon abinci, mun tsaida cewa shekara damana ba ta yi ba, ba ma da abinci. Ya sa wannan asusun ya zuba kuɗi domin yin gandari-gandari wurare daban-daban, wanda a yau sai a ce alhamdulillahi, godiya ga Allah. Shinkafa yau ga ta nan wurare da dama. Yau ku diba jihar Difa, shinkafar da ake hudo a jihar Difa, za a ma girka wani babban kamfanin tatse ta da gyaran shinkafa a Difa. Gashi nan yau wurare da dama cimaka, sai a ce godiya ga Allah, saboda wannan asusun shi ya ba da kuɗi, jari ya fidda kuɗi ya zuba aka yi gyare-gyaren nan. Yanzu a daidai wannan lokaci kuma sai shugaban ƙasa ya sake sa hannu bisa wani kudiri na sake tsamo kuɗi. Kun san banda abin da kuke zubawa wannan asusu na gidauniyar ƙasa, akwai kuɗi da ake tsamowa wurare daban-daban, bisa kan ticket, bisa kan talfo, bisa kan menene, ticket na transport na mene, ababe da dama. Sai aka sa hannu bisa kudiri kuma aka ƙara, aka ƙara. Ana nan ana ƙoƙari. Abdurrahman Tchiani yana kai matuƙar godiyarsa ga 'yan Nijar. Asusun gidauniyar ƙasa yana kai matuƙar godiyarsa ga dukkan 'yan Nijar. Kan mai zuba dala 20, dala 20, mai zuba dala 100, mai zuba jikka, jikka 2, 100, miliyon, miliyan 2. Abdurrahman Tchiani ya ce Allah saka muku da alheri, Allah sa albarka. To amma akwai magana. Magana ɗaya ita ce ba wai ba ku da kuke zubawa. Magana za ta tafiya wurin mutanen da kowace safiya idan suka tashi, sai su tashi suna kawo gwalgwado, suna cewa ku diba abin da Burkina Faso ta yi, ku diba abin da waton Kapitan Ibrahim Traore ya yi a Burkina, mu Nijar ba ma yi. To albishirinku. Albishirinku. Lalle akwai bambanci, kuma shi ne za ni gaya muku yanzu. Akwai bambanci. Duk abin nan da kuka gani Ibrahim Traore yana yi a yau a Burkina Faso, kuɗin Burkina Faso ne, kuma 'yan Burkina Faso suka zuba kuɗi. Ku ji da kunnuwanku. A cikin kuɗin da suka zuba, wanda aka yi fatar samu a shekara ɗaya sun yi, suna son su samu miliyar 150. Burkina Faso a shekara ɗaya, 1er janvier, shekara ɗaya ta samu miliyar 212,860. Shekara ɗaya. Wannan kuɗaɗen da su ne Ibrahim Traore yake sayan manya-manyan makamai na sojoji, da su ne ake nan ana gyaran gariruwa, wani gyaran hanya autoroute da aka yi na za a buɗe yanzu tsakanin Wagadugu da Bobo Dioulasso, da wani gyaran gari da ake ce ma Faso Mêbo, wannan pavé pavé da ake sa, duk kuɗin nan ne. Kuɗin nan ne. Zan sake maimaitawa. A cikin shekara ɗaya, Burkina Faso ta yi fatar ta samu miliyar 150. Ta samu miliyar 212,860. To, a daidai wannan lokacin 'yan Nijar a tsawon shekara 2, shekara 2 ba mu kai miliyar 50 ba ma. Miliyar 50 ba mu kai ba har yanzu a shekara 2. A bar gama abin da ba a gama. Idan kuka ga abin da ake a Burkina Faso, zuciya ce. Burkinabé ba na tsoron faɗi, na rantse da Allah sun fi mu zuciya. Je suis Nigérien 100%. Mais na rantse da Allah Burkinabé ya fi Nigérien zuciya. Oui, il faut dire la vérité. Wai magana ga da nike, asusun ga na gidauniyar ƙasa ba ku ba bayin Allah.
Kun tashi na ina ganin ku dala 100, jikka, abin da kuka iya kuna kaiwa. Mais où sont les hommes d'affaires? Ina masu kuɗi na Niger? An ce akwai masu miliyar miliyar a Niger, ina kuke? Burkina Faso ai ba wannan bayin Allah ba na kasuwa wanda ake kama, wanda suke zuwa su ne masu ba da dala 20, ba su ba ne ba. Masu hannu da shuni manya su ne suka zuba wannan kuɗin. A shekara ɗaya a samu miliyar 220 da wani abu. Niger shekara 2 miliyar 50 ma ba mu kai ba. A bar gama abin da ba a bar, il faut arrêter de critiquer le régime du CNSP. Mu tsaida gama Niger da Burkina. Saboda ina gani bisa yanar gizo mutane na magana Burkina an yi hanya, Burkina an yi pavé, Burkina an sayi kayan mu yaƙin soji. Ai na gaya muku. Da miliyar 50, miliyar 50 a shekara 2 za ta gina muku autoroute. Miliyar 50 za ta sa Yamai ta sake. Miliyar 50 za ta sa Niger kaf a yi hanyoyi kwalta. A faɗi gaskiya in ta zo, ni ba ni da, na rantse da Allah ban da miliyar. Me akwai su masu miliyar suna nan. Sun danne kuɗi, sun danne. Ba ku so ku zuba ma ƙasar ku, ku ba ƙasar ku taimako. Non. Donc, il faut pas critiquer le régime d'Abdourahamane Tiani. Il faut pas critiquer le CNSP. Il faut même pas comparer l'incomparable. Il faut pas comparer l'incomparable. Oh, c'est pas la même chose. La même chose. Burkina borey wo, i gonda biney, i gonda biney. Burkinabé gonda biney. Ay wo Nigérien no, iri Niger, iri sinda biney no. Oh, ay si humburu ga ci yaadin. Oh, Burkinabé a gonda biney. A ga ba nga hayo, pays wo. Il aime son pays. Iri wo, c'est pas la même chose. Le cœur n'est pas le même. Le patriotisme n'est pas le même. C'est pas la même chose. Donc, il faut pas critiquer Abdourahamane Tiani parce que, ah, Traoré yayi kaza, yayi kaza. C'est pas la même chose. Ku ba da kuɗi ku gani. Avec le peu qu'on a là aujourd'hui, on mange le riz moins cher que le Burkina à peu près. Hein? Shinkafa a Niger, ai yau mun fi Burkina arha shinkafa. In ban yi ƙarya ba ko? To, ababe da yawa a yau, mun fi Burkina arha essence ko? Mun fi Burkina arha gaz. Mun fi Burkina arha siminti. Mun fi Burkina arha ababe da dama. Ba ku hutowa ku faɗi. Non. Ah, oh, on n'a pas, le Niger n'a pas acheté ça, voilà, voilà. Aɣalik n Niger kan bat zedert. Wallahi, mos kay Nigérien, alaqin crise cardiaque azeki bazan. C'est-à-dire que alaqin crise cardiaque. Aɣalik n Niger alaqin, il peut pas comprendre. Tellam de tagin betu ten senda katin Ibrahim Traoré ga kaza, Abdourahamane Tiani wurga. Uriya la wurta tafhim, wurta tafhim wala. Hein? 50 000 francs, 60 000 francs, 20 000 francs, hein? Ara kaza fadu, un commerçant yinkar fadu 2 millions. Pourtant, Burkina, edegan 212 millions na tigra, daga wata iyanda, iyanda, iyanda. Niger, 50 millions, ishinelan. 50 millions, ishinelan na tigra Niger. Ya. Manan ka zestin Burkina tiga tare, Niger wurtiga, Abdourahamane Tiani, ndeza tigro riyal, ndeza tigro. S'il vous plaît. Na yi ɗan tsawo, ku gafarce ni fa, wani abun ya kamata mu maganta bisa kanshi parce que c'est le moment. Wai, muna cikin haraka wadda bai kamata mu yi shiru ba. C'est notre rôle. Nauyi ne bisa kanmu. Mu jawo hankalin mutane su lura su gane, saboda wannan al'amarin ba abu ba ne wanda ya kamata a yi shiru a ƙyale mutane suna nan kuna gama abin da bai gabuwa ba. Shafi na na ƙarshe jama'a. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Al'amarin sadarwa, communication. Muna da karamcin communication ƙwarai, sadarwa. Shine a nan, ministère de la communication ya tashi tsaye. Abdourahamane Tiani ya yi juyin mulki a lokacin, ya yi, ba juyin mulki ba, ku gafarce, ya yi juyin gwamnati ko remaniement ministériel, ya yi juyin gwamnati, aka sake ministrori, aka yi remaniement, aka sake sabin ministrori, muna ta taɓi, an sa mana ministrori sabi matasa wanda muke ganin za su mana ababe, gashi dai, gashi ga kamar c'est bon. Ni fa, wallahi, sai dai ministrori su yi mini gafara. Al'amarin sadarwa zéro. Zéro, ba ni jin daɗin shi ko kaɗan.
Ya cancanta a yau a tashi a yi pompe pompe, a sa ƙarfi bisa kan sadarwa. Ministère de la Communication ya huto. Ministre kin communication bai cancanta bai tsaya ya shiru baya magana. Ya kamata ministre kinmu da communication ya dinga hutowa yana magana, ya dinga fitowa yana mai da martali, ya dinga hutowa ya zo télévision ya magana direct, ya ɗauki sujet ya magana, a masa tambayoyi ya yi magana. Ba ministrorinmu ba su magana, ba su magana, shiru. Hutowa ma su ta yi su diba wuri kaza an yi kaza. Ministar kinmu na kasuwanci da ya fara, shi ba ya tsaida. A kwanakin can mun gan shi ya fara zuwa wurin kamfanai yana bincike, ya je gidan burodi, boulangerie, ya musu visite surprise, ya gani burodi ana gira, ana yin burodi da kyau kan mutane shi ciwo, shi ma an tsaida. Ni ban san ba wani irin abu ne, wani irin malati ne da an naɗa ka minister shikenan ka kara aiki, ka kare, ka zamana kaɗa ba ka motsawa. Non, par contre ministrori ma suna suka tara. Kun ga ministan kiwon lafiya, dan Allah dan Annabi, kun ga wannan bawan Allah, colonel major, wanga minista na likita, ba rana Allah da bai huta ba, ba rana Allah da baka gani shi gidan likita, ba rana Allah da baka je ya je yayi bikin buɗe wani wuri ba, ba rana da baka je yayi bulagura ta wani wuri kaza ba. Mais le ministre de la Santé, mon colonel major, félicitations, félicitations mon colonel major. Amma ku zo ku yi shiru. Yanzu ku diba bisa kan yaran gizo, akwai bayan Allah 'yan gwagwarmaya da dama wanda suke fitowa suna maganganu masu ma'ana. Su fito su yi maganganu masu ma'ana. Wannan maganganu masu ma'ana, menene laifin a ɗauke su a kai su a sa su cikin rediyo na karkara? C'est une idée. A kai gidan rediyo na karkara, saboda akwai rediyoyi a karkara a yau wanda suna so su ji mutane su yi magana, su ji mutane, su ji abin nan mai ake cewa conseil, sai a je a sa, ba laifi ba ne. Donc il y a une carence de communication. Il faut qu'on revoie cette situation là. Et kullum muna nan mutane sai dai bisa WhatsApp, amma ba a hutowa a yi pompe a bisa kan wato kafofin labarai na gwamnati da yawa da masu zaman kansu. A huto a yi magana. Le ministère de la Communication, il doit bouger. Ya kamata ya motsa. Je le dis et je le répète. Abdurrahman Tchiani bai naɗa mutane ba saboda a zo a zamana a yi croisé, a sa ido, a'a. A lokacin da muke cikin yaƙin sadarwa, yaƙin communication, non. Sai cahier de charge aka ba kowa, an aza masa nauyi. Bawan Allah yana nan bureau yana jira ku masa aiki, ba kwa masa aiki, ba kwa hutowa ku zo ku zama 'yan gwagwarmaya. Ku dinga hutowa ku shiga talabijin ku yi magana kamar yadda muke daga murya muna yi. Kuma ku ne ma ya kamata, saboda sai ku kuka san dossier, vous avez tous les dossiers. Wani labarin da kuke da mu ba ma da shi. Ni yanzu da nake nan, bawan Allah Ataka Amerika, na rantsi da Allah wani labarin bana da shi, bana samun shi, sai na yi bincike da ket in same shi, da ket in same shi, alors que ku kuna da labarin komi. Sai ku gani Najeriya, kamar yadda Alhaji Bubakar Musa ya faɗi a shekaran jiya, minista guda na Najeriya huto yana kwantsaba mana ƙarya, ba a maida masa martani ba. Aucun ministre du Niger n'a répondu au Nigeria. Dan mene ne ba mu hutuwa mu maida musu martani ba, maida ma Benin mi magana? Je vais m'arrêter, daga nan zan tsaya. Sai ku gafarce ni bisa kan filin Mu Lura Mu Gane akan yayi tsawo, amma tilas ne ababe da muke ciki a yau bai kamata mun shiru mu ƙyale ba, saboda wannan tafiya da muka sa gaba tafiya ce wadda sai illa ma sha Allahu. Allah kuma ya ba mu nasara bisa kanta, Allah kuma ya kumitar da duk waɗanda suke neman su tsaida ta. Ni na faɗi haka nan, Muhammad Ataka daga nan Amurka, a madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da kuma manaja Sahara FM, Al'umma TV, da Abdulaziz Mamani Isaka, nake cewa Allah sake sada mu. Jama'a, ku tarbe ni a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani.
Burkina Faso, duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa. Rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.